Wasu muhimman labarai na ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda tashar Zandar TV Benska ta shirya da kuma kawo muku a wannan maraice na ranar Juma'a. Assalamu alaikum masu bibiyan mu a tashar Zandar TV Benska. Kamar yadda aka saba, yau ma ga mu ɗauke da wasu rahotanni guda uku na ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. A kanin labaran za ku ji yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ta dakatar da fitar da abinci ga wasu maƙotan ƙasashe, kamar matakin da aka ɗauka a shekarar da ta gabata domin wadatar da al'umma na ƙasar da abincin da aka noma a cikin ƙasar. Haka zalika za ku ji shugaban ƙasa ya ɗaura ɗamarar tafiya ziyara aiki jihar Tilaberi a ranar gobe Asabar 4 ga wannan watan idan Allah ya kai mu. Baya da haka kuma za ku ji yadda ministan harkokin waje na ƙasar Jamhuriyar Nijar Bakary Yaou Sangare ya rantaba hannu a ƙasar Venezuela akan yarjejeniya na sauke biza tsakanin ƙasashen guda biyu ga wanda yake da fasfo na diplomasi. Amma kafin mu shiga ga dangane cikin rahoton nan namu, muna tunatar da mai bibiyar mu a tashar Zandar TV Bankat, idan wannan shine zuwan shi na farko, kada a danna da subscribe, kada amince da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin ba mu ƙarfin gwiwa da kuma sauƙaƙa muku hanyar samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. A wata sanarwa da aka fitar daga ofishin shugaban ƙasa, an bayyana cewa shugaban zai yi tafiya a ranar gobe 4 ga wannan wata da muke ciki zuwa jihar Tilaberi a wata ziyara aiki. Bayan da shugaban ya dawo daga ziyarar makwatan ƙasashe guda biyu mamba na ƙasar AES, Niger wato Burkina Faso da kuma Mali, inda ya fara ziyarar tashi a ƙasar Mali a ranar wato a kwanakin da suka gabata. Kuma wannan yana nuni da yadda shugaban ya ɗaura ɗamarar tafiye-tafiye, musamman ma wajen ganawa da wasu muhimman ma'aikata da kuma takwarorin shi shugabanni na ƙasashen AES. A wani mataki na nuna buƙata da kuma tabbatar da abin da yake faruwa a cikin sassan ƙasa, musamman ma wuraren da suke da muhimmanci ga ƙasar, shugaban ya ce zai yi wannan ziyara ne domin ƙarfafa gwiwa ga wasu manyan ma'aikata da kuma kai ziyara wasu sansannin wuri ko kuma wasu wuri na haƙar ma'adanai, kamar yadda shugaban ya yi a kwanakin da suka gabata, wato ya kai ziyara ta musamman ga ma'aikatar samar da zinariya wadda take a garin Samira. Wannan kuma yana nuni da yadda shugaban ya damu da ya san yadda halin da dukiyar ƙasa take ciki da kuma tabbatar da matakan da ya ɗauka ana tafiyar da su kamar yadda aka tsara. Wannan shine manufar ziyarar aikin da shugaban zai kai. Haka zalika zai kai ziyara a wasu wurare inda ake ganin akwai wasu ɓaraka wanda suka shafi harkokin tsaro, domin shugaban ya gane ma idon shi da kuma daga bisani a ɗauki matakan da suka dace domin ƙara ƙarfafa tsaro a wannan yankunan. Sai kuma za ku ji yadda Bakary Yaou Sangare, Ministre des Affaires étrangères, ya bayyana ko kuma ofishin shi ya bayyana cimma matsaya da ƙasar Venezuela, aminiyar ƙasar Jamhuriyar Nijar tsawon shekaru, wanda suke sha wato suke da matuƙar fahimtar juna tsakanin su da ƙasashen, duk da ƙasar tana da nisa ƙwarai da gaske da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, amma aminiya ce ga Jamhuriyar Nijar, wanda a baya bayan nan nema alaƙar tsakanin ƙasashen guda biyu ta yi sanyi. Amma a halin yanzu an cimma wata yarjejeniya wadda take nuni da cewa dangantakar diplomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu ta yi matuƙar inganta, wanda hakan ya tabbatar da cewa ministan na harkokin waje yana yin duk mai domin ya ga ya dawo da alaƙar ƙasar Jamhuriyar Nijar da wasu muhimman ƙasashe wanda ta ɗauki tsawon lokaci suna damawa tare akan abin da ya shafi harkokin diplomasiya. A ɓangaren yarjejeniyar da aka cimma, shi ministan harkokin waje ya bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, wato masu fasfo na diplomasi, suna da damar shiga ƙasar ta Venezuela ba tare da neman biza ba, wato kai tsaye fasfor ɗinsu ya wadatar, wanda ita ma haka takwarar ta ƙasar ta Venezuela wato Niger ta bayyana makamancin wannan yarjejeniyar da ita ƙasar ta Venezuela. Duk wani ɗan ƙasar Venezuela wanda yake da fasfo na diplomasi to zai samu damar shiga ƙasar Jamhuriyar Niger kai tsaye ba tare da fuskantar wasu bincike ba, matuƙar ya mallaki wannan abu. Kawai abin da ya rage mishi shine ya bayyana buƙatar shi na shiga cikin ƙasar, daga bisani kuma za a sahale mishi. Wannan yana nuni da cewa ƙasar ta Jamhuriyar Niger da tsohuwar aminiyarta a halin yanzu dangantaka ƙara ƙarfafuwa take, saɓanin yadda aka gani a shekarun da suka gabata. Kuma wannan abu ne wanda ake ganin abu ne mai muhimmanci ga goban diplomasiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Idan muka dawo kuma batu na cikin gida, wanda minista wato mai kula da fice da kayayyaki ko kuma wato wata sanarwa da aka fitar a maraicen jiya Alhamis, a sanarwar da aka bayyana, a sanarwar ta kumshi yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dakatar da fitar da duk wasu abinciccika kamar yadda yake akwai a yarjejeniya na shekarar da ta gabata na dakatar da fitar da duk wasu abinci wanda ake nomawa a cikin ƙasar, wanda suka hada da hatsi, dawa, gero, wake da wasu muhimman abinci wanda ake nomawa a cikin ƙasar. Kuma idan ba ku mance ba, makamancin wannan yarjejeniya a shekarar da ta gabata an ɗauke ta, wanda hakan ya sanya abinci ya yi sauƙi ƙwarai da gaske a cikin ƙasar, wanda har ake kwatantawa fiye da shekaru 20, wato kusan shekaru 15 ko kuma sama da haka, ba a ga makamancin wannan sauƙi da abinci a cikin ƙasar ba, musamman ma yadda aka kwashe shekara ga baki ɗaya ba tare da fuskantar karamci na abinci ba, ko da kuwa kowane sansani na cikin ƙasar.
Wasu suna gani ɗaukar makamanta wannan matakin yana daga cikin abubuwan da yake sawa ka tarayyar Najeriya tana faɗawa cikin ƙaramcin abinci ko kuma tsadar shi. Sai dai kuma su kansu tarayyar Najeriya a halin yanzu abinci baya da wata tsada kamar yadda ake, wato kamar yadda aka yi tunani a lokacin da aka ɗauki makamancin wannan mataki ko hukunci na dakatar da fitar da abincin daga cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar zuwa ga aminiyar ta tarayyar Najeriya. Amma daga ɓangare ɗaya kuma, 'yan kasuwa wanda suke da alhaki ko wanda suke da aiki na sayan abinci daga hannun talakawa daga bisani su fitar da shi cikin ƙasashen waje, ƙasashen da suke makwataka da ƙasar ta jamhuriyar Nijar, musamman ma tarayyar Najeriya, sun bayyana damuwarsu akan wato kafin wannan lokaci suna fatan ganin cewa makamancin wannan mataki bai dawo ba, wato irin ɗaukan matakin nan da aka yi a shekarar da ta gabata, wannan shekara ba a ɗauke shi ba, inda suka yi fatan a bar su su ci gaba da shan abinsu ko kuma su ci gaba da cin moriyar fitar da abinci zuwa wasu ƙasashe domin amfanuwa da amfanin kaka da kuma kasuwanci wanda suka haɗa da na ɗan ƙaramin lokaci wanda suke yi lokaci bayan lokaci, da kuma sanya al'ummar cikin ƙasar cikin mawuyacin hali da kuma ƙaramcin abinci kamar yadda suka saba. Sai da shugabanni na cikin ƙasar sun ce har zuwa yanzu suna da buƙatar abinci ya wadata yadda ya kamata a cikin ƙasar, duk da cewa har zuwa yanzu ƙasar babu wani ƙaramcin abinci da ake fuskanta. Amma kamar yadda 'yan suke cewa, daga kai ta magani, wannan shine makamancin matakin da hukumomin na ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka ɗauka na dakatar da fitar da abincin daga cikin ƙasar. Ba a san abin da gobe za ta haifar ba, shi ya sanya ake shiri tun kafin goben. Wannan abu ya waranta ma 'yan ƙasa ƙwarai da gaske rai. Sai dai kuma daga ɓangare ɗaya 'yan ƙasar sun ƙara kira akan gwamnatin ta inganta wasu matakai da take ɗauka na sauƙaƙa ma talakawan wajen sayar da abincin da suka noma a cikin ƙasar, musamman ma abincin da ya haɗa ba wai abinci ba, abincin sayarwa domin biyan wasu buƙatu ga su manoman. Makamancin wannan matakai da gwamnati take ɗauka, wato shine gwamnatin ta yi ya wato gwamnatin ta wato al'ummar ƙasar sun bayyana cewa ya kamata gwamnati ta ringa gaggauta fitar da kuɗaɗen da za ta ringa sayan abinci domin ajiyewa a store store na abincin da aka saba ajiyewa, wanda ake kira da OPP, wanda gwamnatin ta saba yi shekaru bayan shekaru tsawancin lokaci. Domin hakan zai ba talakawa ko kuma manoma damar samun kuɗaɗe a aljihunsu, musamman bayan ɗaukar tsawon watanni da suka yi suna fama da harkokin noma wanda ya shafi kashe kuɗi da kuma amfani da abubuwan da suka ajiye. Muna fata gwamnati za ta yi amfani da wannan damar domin ta canza yanayi wajen fito da kuɗaɗe ta watsa ta rarraba su cikin ƙasashen domin a yi amfani da su wajen sayan abinci, saɓanin yadda aka yi a shekarar da ta gabata. A taƙaice dai wannan shine ƙalubalen da talakawa suke fuskanta da kuma fatan ganin gwamnati ta inganta a ɓangaren ta. Haka zalika talakawa sun shaida ma manema, wato sun shaida ma duniya kan cewa a shirye suke su yarda da su amince da irin matakan da gwamnati take ɗauka na fitar da kuɗaɗe domin sayan abinci a ajiye, lokacin da buƙatar shi ta taso gwamnatin ta fito da shi ta sayar, domin an ajiye muku ne, kuma idan lokacin buƙatar shi ta zo a sayar muku da rahusa.